Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taofiq, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaba ɗaya aka tafi da su, babu wanda aka bari, har ‘'yan matan aka ƙulle. Sai da aka musu jina-jina, tuni kamanninsu ya sauya. Mata iyayen tsoro gaba ɗaya sun yi nadamar gallazawa Amatullah da suka yi, domin ba su yi tunanin a kan kisan iyayenta aka kama su ba. Haka su Baffa Jibo ma, shi ya sa abin bai ɗaɗa su da ƙasa ba, don sun san in shi ne ma ba ta da wata hujjar da za ta tabbatarwa da kotu su suka kashe mata mahaifa. Su kansu waɗanda suka kashe su ma sun aika su lahira sakamakon tsoron kar su tona musu asiri, domin kuɗi kawai suke karɓa a wajensu, suna musu barazana. Hakan ya sa Baffa Jibo suka gayyato su har gida suka sa musu guba a abinci, gaba ɗaya suka mutu. Hakan ya sa suka tabbatar babu wani mai hujjar da zai tabbatar da su ne suka kashe iyayenta. Sai da suka yi sati sannan aka shiga kotu, gaba ɗaya sun ƙaryata tuhumar da ake musu na kisan iyayen Amatullah. Sai da lauyan Abban Amatullah ya kawo hujjoji har ma da bidiyo na kisan, cike da matuƙar tsoro da nadama da ta zo musu nan take. Yanke musu hukunci aka yi na kisa ta hanyar rataya, shi kuma Sadiq ɗaurin rai da rai. Su Mama Marka kuma gidan gyaran hali aka kai su domin a daidaita su na tsawon wata guda, har yaransu. Gaba in an ce su kora wata ko da da kuɗi aka ba su ba za su yi ba. Satin su Baffa Jibo ɗaya aka ƙaddamar musu da hukunci, sun nemi yafiyar Amatullah ta kuma yafe musu. Amma sam Abba ya ƙi yafe musu, don dole sai sun girbi abin da suka shuka a can. Rayuwa kenan. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, kar duniya ta ruɗe mu mu mance da lahirarmu a aikin banza. Kar mu biye wa kwaɗayi da son zuciyarmu su kai mu su baro mu. Allah ya kiyashe mu aikata aikin da na sani. Lauyan Abban Amatullah ya damƙa mata duk wata kadarar da mahaifinta ya danƙa masa amanarsu. Abba ya masa godiya matuƙa tare da kyauta mai tsoka, tare da ba shi auren Rauda, don ya yaba da hankalinsa matuƙa. Dama Barista Musa ba shi da mata, bai taɓa aure ba. Ba jimawa aka sha biki, don yanzu Rauda ta zamanta. Don yanzu Rauda ta gyaru zamanta da taimakon Ammi. Cike da firgici kaɗuwa ta miƙe, jikinta na rawa, cike da ɓacin rai ta ce, Sayyid, ka san kuwa abin da ke fitowa daga bakinka kuwa? Shin ka mance ni ɗin matar waye a gare ka? To in mafarki kake yi, ka yi hanzarin farkawa, domin hakan ba zai taɓa faruwa ba. Da gudu ta bar wajen tana fashewa da wani irin marayan kuka. Gaba ɗaya ta fice a hayyacinta, ta mance waye Sayyid a gare ta. Mamaki abin ya masa, duk da dama ya san hakan zai iya faruwa, amma bai tsammaci abin ya kai hakan ba. Jiki a sanyaye ya fice ya bar gidan ba tare da ya yi wa su Sweetie sallama ba, don bai jin zai iya buƙatar baki a wannan lokacin ya yi magana. Zai iya buɗar baki a wannan lokacin ya yi magana, haka ya fice duk ranshi a jagule. Amma ya ƙudura a ransa a wannan karon duk rintsi duk wuya sai ya mallake ta da izinin Ubangiji. Bai jin a wannan karon akwai wanda zai kayar da shi ƙasa ya ɗauke ta a wannan karon. Ya ƙudiri fito na fito da duk wanda ya masa iyaka da ita, don ba gudu ba ja da baya. Da wannan ya fice daga gidan, ɗaki ta shiga. Kuka kawai take ci, a yanzun ne mutuwar Abuwan ta dawo mata sabuwa. Ta ji mugun ɗacin kalaman Sayyid, ta san da Abuwan ɗinta na raye babu wani wanda ya isa ya mata maganar yana son ta. Amma sai ga shi daga ɗan tafiyarsa duka-duka bai fi shekara 2 ba, amma ana mata zancen wai soyayya. Ai har abada ba zan yi aure ba matuƙar ba Abuwan ɗina ne ya dawo ba. Kasancewar duk wannan maganar da take a fili take, ya sa su Sama sanin halin da take ciki. Su ma kukan suke domin sun san tsakanin shaƙuwar da ke tsakaninta da Abuwan. Rungume ta Sama ta yi ta ce, don Allah Nabiha ki yi haƙuri, na san me kike ji, amma duk da haka ba zai yiwu kina yarinyarki ki zauna haka ba aure ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Dole za ki fidda miji ki aure. Abuwan ya tafi kuma ba zai dawo ba Nabiha, sai dai mu mu jirayi lokacin da za mu je mu tarar da shi. Don haka ki sassauta wa zuciyarki tare da ba ta haƙuri a kan rashin da ta yi. Ki yi ƙoƙari ki gyara rayuwarki. Wallahi su Sweetie suna matuƙar shiga damuwa matuƙar suka gan ki da damuwa. Kawai ba yadda suka iya ne. Cikin kuka ta ce, Samha, kina nufin na yi aure na bar Abuwan ɗina? Wannan abun ba zai taɓa saɓuwa ba, don Allah ki daina ma min wannan maganar tun kafin mu samu matsala da ke. Samha sanin hali ya sa ta yi shiru don yanzu za a iya uwar watsi. Samha na fita ta kwanta ta ci gaba da kukanta tare da tunanin Abuwan ɗinta. Dama babu ranar da za ta zo ta wuce ba ta tuna shi ba, a haka bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Yana zuwa gida ya sanar wa Momi, wato Anty Sa'a, ta ji daɗi sosai. Sai dai jin amsar Nabiha ya sa ta ji babu daɗi, duk da dama ta san hakan dole zai faru. Amma a take ta ɗauki waya ta kira Papa, bayan sun gaisa ta zayyane masa halin da ake ciki. Shiru Papa ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya nisa ya ce, "Yaya, ban ƙi ta taki ba, amma wai da ina so na maida auren kan Jawad ne kuma." Cikin ɓacin rai ta dakatar da shi ta ce, "Kuma me? Wai kanka ɗaya kuwa? Shin shi Sayid ba jininka ba ne kenan? In har alƙawarin kuka yi ne, shin ba ka cika ba ne ko me? Ko kuma warayya za ka nuna min? Kul, kar ma ka fara. In kuma ka yi gigin hakan za ka sha mamakina wallahi." Kit ta kashe wayar zuciyarta na mata zafi cike da damuwa Sayid ya ce, "Momi, lafiya?" "Ina ko lafiya Sayid? Babanku ne yake so ya ɓata min rai a banza. Wai ka ji da zai haɗa Nabiha da Jawad ne. Kai ka ji wani zancen iska." Gaban Sayid ne ya faɗi cike da tsoro ya kamo hannun Momi ya ce, "Don Allah Momi, kada a raba ni da Nabiha a karo na biyu. Wallahi yanzu ba garin zan bari ba, duniyar zan bari. Don ba zan iya jurar ta kuma auren wani ba. Don Allah Momi." Cike da damuwa ta ce, "Kar ka damu Sayid, a wannan karon insha Allahu kai za ka auri Nabiha. Ku zauna tare na har abada." Haka suka ci gaba da hira, suna cikin hira Papa ya yi sallama, bayan sun gaisa ne Sayid ya ba su guri. Zuciyarsa na wani irin bugawa. Cikin girmamawa Papa ya ce, "Yaya, ba ki tsaya kin fahimce ni ba, shi ya sa na zo miki bayani." "Babu wani bayani da za ka min wanda ban gane ba. Kawai kana so ka nuna min ba kai ka haifi Sayid ba shi ne kawai. Don haka ni ka tashi ka ba ni guri." Ganin ran yayarta sai zai ɓaci ya sa ya saukar da murya ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri. Abin da kika ce shi za a yi. Daga Nabiha, Jawad, Sayid ‘ya'yana ne, babu warayya a tsakaninsu. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, in sun daidaita sai kawai a haɗa da na su Huda, duk da saura satukai." Murmushin jin daɗi tai ta ce, "Yanzun ka yi magana, Allah ya tabbatar mana da alheri." Nan suka ɗan taɓa hira na ‘yan uwantaka, daga bisani ya mata sallama ya tafi. Yana fita Sayid ya dawo, don dama bai bar gidan ba, cike da tsoro ya ce, "Momi, Allah ya sa dai ba hana ni itan za ku yi ba. Wallahi in aka min haka ba a min adalci ba." Ya faɗa kamar zai yi kuka, dariya Momi ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinka, ka yi ta ƙoƙari har ƙwallonka ta shiga raga. In har kuka daidaita kanku ƙila a haɗa aurenku da na su Huda." "Wow! Alhamdulillah, wayyo daɗi." Ya faɗa da wani irin ƙara, ya ƙara da cewa, "Insha Allahu ma tare za a haɗa Momi. Bari ma na je na kira ta don na bar ta da ɓacin rai." Daga haka ya fice ya nufi part ɗinsa cike da matuƙar farin ciki, gani yake kamar ma an mallaka masa ita ne. Yana shiga ɗaki wayarsa ya ɗauka ya kira ta, ba ta ɗauka ba har wajen sau 5. Ganin ba za ta ɗauka ba ne ya tura mata text kamar haka. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, mace ta farko da ganin kyawunta a karon farko ya hana ni bacci a tsawon dare, ya hana ni sukuni a tsawon yini. Macen da ta tsaida zuciyata daga tunanin komai sai nata. Macen da nake so kuma zan ci gaba da so har ƙarshen rayuwata, ke ce babbar kyautar da a tarihin rayuwa na taɓa samu wanda ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ina son ki, ina fatan tabbatuwar murmushi a saman fuskarki.
Tare da kasancewarki cikin walwala da farin ciki a koda yaushe. Ina matuƙar ƙaunarki my Nabiha, ki yi bacci lafiya. A take ya tura mata ya kwanta cike da farin ciki kamar an ce yau ne aurensu. Haka yake ji, a haka ya yi bacci cike da begenta. Washegari da kasala ta tashi duk da tana jin babu daɗi sam, sai da ta kammala duk wani abun da za ta yi sannan ta ɗauki wayarta. Da ta ji alamun saƙo ya shigo, dubawa ta yi, ta ga saƙo ne kuma Sayyid ne ya turo su. Tun jiya ɗaya kuma minti 30 da ya wuce. Na jiyan ta duba ta karanta, ko da ta gama tsaki ta yi. Sai kuma ta shiga na yau ɗin ta fara karantawa kamar haka. My heart, fatan kin tashi lafiya, ina neman alfarmar da ki mallaka min zuciyarki. Na daɗe da mallaka miki tawa lokuta masu yawa da suka shuɗe. Abokai ma shaida ne, bayan ya kasance kin mallaka min ita. Ni kuma zan haɗa su ne na ɗaure su waje guda da sarƙar soyayya mai ƙarfi na jefa maƙullin a cikin tekun Maliya. Sannan ina so in bayyana miki cewa so tamkar hasken rana yake da yake haske fuskar da take ɗauke a cikin gangar jiki ma'abociyar zuciyar da take ƙunshe da so. Kasantuwar so a cikin zuciya kan motsa ruhi ya kuma busar da idanuwa daga barin yin bacci a mafi yawancin dare. So kan samar da wasu rassa a cikin zuciya bayan bayyanarsa, wato baƙin ciki da kuma farin ciki. Zan ci gaba da son ki a cikin kowane irin yanayi, ki shirya min yarana. Anjima zan zo mu fita. Tagumi ta yi gaba ɗaya kanta ya ƙulle, ta rasa me za ta yi guda ɗaya. Tashi ta yi ta fito falon ta tarar da su gaba ɗaya, bayan sun gaisa ne ta kalli yaranta. Cikin shiga ta alfarma, wani son su Sweetie da ƙaunarsu yake ƙara shigarta. Yanzun ta ƙara tabbatarwa da ta yi dacen dangin mahaifinta, suna matuƙar ƙaunarta. Ba sa ƙaunar baƙin cikinta saɓanin wasu dangin uban da suke mata riƙon sakainar kashi. A tare suka karya duk da bata wani ci na kirki ba, bayan sun kammala ne Papa ya kira ta. Suka nufi fat ɗinsa, bayan ya zauna sannan ita ma ta zauna a wajen ƙafafunsa, zuciyarta na wani irin bugawa. Duk wata addu'a da ta zo bakinta ita take karantowa. Gyaran murya Papa ya yi. Kana ya fara da cewa, "Mamana, ina so ki san duk wani abu da kika ga ya faru muƙaddari ne daga Allah. Ki rungumi ƙaddara a duk lokacin da ta zo miki, ki miƙa komanki gare shi. Zai miki magani, mamana. A karo na biyu ina so na roƙe ki wata alfarma. Ba zan miki dole ba, amma alfarma nake nema a kan ki auri yayanku Sayyid. Na tabbata zai cike miki gurbin marigayi. Sayyid mutum ne na gari mai tarbiyya. Ban jin wata matsala daga gare shi domin kin san ni tun ba yanzun ba yake son ki. Kawai an ci ƙarfin shi ne da kuma rabon su Little Biha. Ina fatan kin fahimce ni." Cikin danne kukanta ta ce, "Na amince Papa, Allah ya sa hakan shi ne mafi alheri a gare ni. Na kuma gode sosai da kulawar da kuke ba ni. Na tabbatar da ko iyayena ba za su min fiye da yadda kuke min ba. Allah Ubangiji ya biya ku da gidan aljanna." Cikin farin ciki da ƙara yabawa da tarbiyyar da Sweetie ta bata ya shafa kanta tare da faɗin, "Allah Ubangiji ya miki albarka Nabiha. Allah ya sa yadda kika mana biyayya, ke ma yaran da kika haifa su miki ninkin shi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ina son za a haɗa aurenku da su Nazmar. Da fatan babu matsala ko?" Wani irin faɗuwar gaba ta ji, sam bata so hakan ba amma kuma babu yanda ta iya. Cikin dauriya da muryar kuka ta ce, "Allah ya sa shi ne mafi alheri Papa." "Amin mamana, tashi ki je. Allah ya miki albarka." Kamar dama jira take, da sauri ta miƙe har tana haɗa hanya ta fice a guje ta nufi ɗakinta. Tana zuwa ta kife a gado ta ci kukanta son rai ta gode wa Ubangiji. Su Samha sun yi rarrashi har Huda ta gaji, Samha ce gwanar tausayi kawai. Ita ma ta kama kukan. "Yanzu Nabiha a kan aurenki da ya Sayyid ne kike kuka kamar ranki zai fita? Shin kuwa kin mance waye ya Sayyid a gare ki? To in kin mance bari na tuna miki. Tun kina ƙarama ya Sayyid yake ɗawainiya da ke, ke hatta kashinki ya Sayyid ya wanke miki. Shin laifi ne don ya Sayyid ya so ki? Ko kuma bai cancanta da ki so shi ba ne? Mene ne laifinsa a kan son da yake miki? To a gaskiya in dai haka ne kin cika butulu, wallahi.
Don haka yanzu zan je na sanar wa su Papa kawai gwara ya Sayid ya haƙura. Ya nemi wata shi ne kawai. Daga haka ta nufi hanyar fita da sauri Nabiha ta riƙe ta. Tana kuka ta ce, don Allah Anty Huda ki tsaya ki saurare ni. Ba ina kuka don ina ƙin ya Sayid ba ne, a'a. Ina kuka ne akan babban rashin da na yi a yau. A yau mutuwarsa ta dawo min sabuwa, ji nake ba zan taɓa iya zaman aure da wani ɗa namiji ba. Har na iya masa biyayya ba. Wallahi ban jin zan iya yi wa wani biyayya. Bayan Abuwan, ke mace ce duk da baki san zafin rabuwa da miji ba amma za ki iya hasaso zafinsa. Bayan kun gama shaƙuwa da mijinki kuna cikin rayuwar da babu kamar ta. Kwatsam mutuwa ta zo ta ɗauke shi, Allah kenan. Mai yin yadda ya so kuma ya ga dama a kuma lokacin da ya so. Na sani ya Sayid yana so na sai dai ba na so na aure shi ne. Na gagara masa biyayya, wallahi ni kaina ba zan yafe wa kaina ba. Kuka ta fashe da shi mai ban tausayi, Huda ma kuka ta fara tare da rungume Nabiha domin ta ji matuƙar tausayinta. Ta tabbata da ita ce a matsayin da Nabiha take a yanzu, tabbas za ta iya haukacewa tuburan. Domin rashin masoyi babu daɗi. Cikin kukan to masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.